Sannunku da zuwa masu kallon mu. Yau za mu yi bayani ne akan email, unusual emails da za su dinga shigo maka cikin email ɗinka. Misali, yanzu bari in buɗe ina Gmail ɗina, ga Gmail na buɗe. A nan za ku ga akwai website da yawa suna ta turo min email na hauka da hankali. Gashi nan dai, ko da newsletter ake cewa abun. Da ka buɗe website ka yi registration a kansa, to duk wani email, duk wani abu sabo idan ya zo za su turo maka. Idan ba ka son email ɗinka ya dinga cika da unusual emails, website ka gaji da shi, kana son su daina turo maka email ɗin nan, to ga yadda ake yi. Kowane website kawai idan ka shiga cikin website, misali ga wani Dr. Julian, bari in buɗe shi, gashi nan, bari, sorry, bari a buɗe shi. An buɗe shi. Can ƙasa idan na tafi zan ga an rubuta "If you like to unsubscribe and stop receiving these emails, click here." Ina dannawa zai sun daina turo min da notification. Ga wa'annan ma Cake DeFi, su ma can ƙasa in na tafi ga wani abu nan, "You receive this email because you are registered with Cake DeFi." In baka so kuma aka ce unsubscribe, ka fita ka daina receiving email. Ga Mercuryo even it. Idan ka dawo can ƙasa ka duba a natse a natse kai ta karantawa, za ka gani cikin baƙin rubutun nan, "Click here to unsubscribe." To wannan ilimi ne kyauta aka baku. Duk inda kuka gani kuna so, duk wani website idan kuka gani kuna so su daina turo muku email anyhow, sai dai kamar na transaction ko wani abu mai muhimmanci, kana danna unsubscribe ɗin nan, kenan ka daina ganin sa. To mun gode, mun gode da kallon wannan tasha tamu. Sai ku saurare mu a cikin shiri na gaba domin ku ji wani sabon ƙayataccen shirin. Sai anjima.